Ina zuwa ke.
Mai gida.
Ina zuwa na ce. Me kike sha ne ke? Ye? Me? Ye? Me ne ce?
Komai. Mai gida. Gaskiya abin da kake yi ma samarin garin nan baka kyautawa. Saboda Allah. Su kawo kuɗi ka karɓe, ka zage su, ka ci musu mutunci, kuma in sun kawo maka abu ka karɓa kana halam halam. Haba mai gida.
To in ban da yake saboda girman Allah kiran su na yi. Alherin yarinya na kira su. Hako. Tunda ba ta bokon ba sa kira ta. Ai ni da ta bokon nan take ɗaukan wanka. Kyal kyal suke gani. Ni za su ke biyo ta. Ha?
Mai gida, wallahi tunda yarinyar nan tana da masu santa da aure, wallahi ka aurar da ita da wuri. Kafin a zo ana kama kame cikin gidan nan fa.
Ba a gama cin albarkacin yarinya ba sannan kuma zaki ce a aure da ita? Hauka ne a kanki ko me? Ha? Kin jiki? Ai can yarinya a gama ɗiban albarkata tukuna sannan daga baya a aure da ita.
Ta za ka dai ku gama cutar jama'a.
Ban gane magana wata.
Wallahi ku gama cutar jama'a sannan ku aurar da ita.
A'a, mu ni wato abin da yake bani mamaki da ke wai kullum baki da aiki he dai ki dinga jawo mana magana ta iri bakinki, ki dinga mugun baki, ki sare ta, ki sare ni da baki. To bari ga miki, da bakinki da bakin jugunu ni duk ɗaya ne guri. Bari ga miki gaskiya, in maza ki daidaita, ki daidaita, ki warware cikin ki ɗiba albarka, shine magana.
To shikenan mai gida, bari in sa muku ido, amma wallahi ina tsoron ran da za ta je ta dawo.
Oh, alheri zai je dawo. Yaran nan ai mu zai sa alheri. Ranar ma ta sa wata waƙa mai daɗi malam. Ga kura tana tafe, jaki na yana gaba, in yi shiru nemo tsabga. Ga kura tana tafe, na ɗebo uwar gaba.